Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kimashi. Ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Baba Safiya ta ce, "Eh, na gan shi a waje, shi da sirkin naki, wan angon naki." Wani mummunan haɗari Maryam ta yi tare da taɓe baki ta ce, "Ni fa baba ba na san shi, ni na yarda zan koma gidan Ma'azam. Na amince ko gobe ne a ɗaura mana aure ni da shi." Baba Safiya ta ce, "Babbar magana. To, bari dai baban naku ya shigo, amma dai na ga kamar kin makara." To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Kuka Maryam ta soma yi tare da faɗin, "Ni fa baba ban kai ga amincewa mutumin nan ba," su baba suka amsa masa. "Auren dole za a yi min kenan ko kuma yaya?" Baba Safiya ta ce, "Hajiya Maryam, wannan ai duk laifinki ne. Tun a baya da kin amince kin koma gidan mijinki da duk haka bata faru ba." Sallamar Baba Bala ce ta hana Maryam furta abin da ke cikin bakinta. Baba Bala ya shigo yana faɗin, "Ina Maryam ɗin?" "Gani na dawo." Ya shiga cikin ɗakin Baba Safiya. Maryam ta ce masa, "Gani baba." Ta durƙusa bayan sun sake gaisawa. Maryam ta bayyana masa buƙatarta da dalilin da yasa ta tazo kamar yadda ta gaya wa Baba Safiya. Baba Bala ya ce, "Maryam, ina so ki koma gida ki yi haƙuri, ki sa a ranki wannan mijin ya fi Ma'azam zamar miki alkhairi. Sallamar da kika ji na ce an yi da ni, wansa ne ya zo godiya irin tarbar da mata suka zo suna faɗa an yi musu a yayin da suka kai lefe gidanku. Ko babu komai Maryam, kin san cewa yanzu lokaci ya riga ya ƙure. Wannan mutumin ya yabe ki da tarbiyyarki duk da bai san ki ba, ya ce bincike ya tabbatar masa da cewa ke ‘yar ƙwarai ce." Maryam ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Baba, yanzu sai dai in haƙura kenan." Baba Bala ya amsa wa Maryam wannan ita ce mafita. Har Maryam ta zo gida hawayenta bai kafe ba. Kan Maryam da yake ciwo kuma ta yi alwashin ba za ta sha magani ba, fatanta kuwa shine ciwon ya jima a jikinta har hawan jininta ya tashi. Amma kuwa matakin share Maryam ta ɗauka. A inda Amma ta ci gaba da harkokinta ba ta bi ta kan Maryam ba. Har dare Maryam tana ƙudundune a kan gado, abinci kuwa yau ko ta kansa Maryam ba ta bi ba. Sai cikin dare Allah ya kawo Maryam sauƙin ciwon kan ba tare da ta sha magani ba. Maryam ta tashi ta ɗauko goran ruwa ta sha, sannan ta ɗauki wayarta ta fara neman wayar Ma'azam. Duk da kuwa tana da yaƙinin ba za ta sami lambar Ma'azam ɗin ba. Hakan ce kuwa ta kasance. Maryam ta tattara wayoyin nata gaba ɗaya ta ajiye a gefe ɗaya. A lokacin ne ta tsinci kanta da tunanin rayuwarsu da masoyin mijin nata. Bacci ya ƙauracewa idanun Maryam. Wannan dalili ne ba ta damar tuno rayuwarsu da mijin nata. Maryam ta janyo littafinta, ko babu komai tana jin daɗin rubutun domin tana tuno rayuwarsu mai daɗi da ita da mijin nata. Haka Maryam tana kewar waccan rayuwar ta ɗora rubutu daga inda ta tsaya. Hakika kuɗi sun sami gurin zama a wurin Ma'azam, tamkar da ya je aikin hajji ya dawo kuɗin ya roƙo. Shekara na zagayowa aka yi wa Ma'azam ƙarin girma, aka mayar da shi ofishinsu na Abuja. Wata shekarar na zagayowa muka je aikin hajji ne da shi. Tun daga wannan lokaci duk shekara Ma'azam sai ya biya wa mutane aikin hajji. Amma da babanmu su ne zuwan farko, sai abokin babansa na Kaduna.
Shekarar da ya biya wa abokin babansu, a shekarar ya biya wa Yaya Jamilu da Anti Asma'u suka tafi tare. Batun matsalar mu kuwa tana nan yadda take har yanzu, babu canji. Wani kyau Ma'azam ya yi tamkar ba jinsin Hausawa ba, sai ka ce mutanen Indiya ta Kudu. Ni kaina idan na kalli Ma'azam yana matuƙar burge ni, ina matuƙar alfahari da shi. Haka kuma nakan ji na ƙara son Ma'azam. Ma'azam ya yi ƙiba ta kuɗi har wani ɗan timbi ya aje. Wannan dalili ne sanya Ma'azam yake fita motsa jiki. ‘'Yan mata kuwa duk wadda ta ga Ma'azam burinta ya ce yana santa. A lokacin ne muka shiga mamaki ta yadda har wasu suke iya samun lambar wayarsa. A daidai wannan lokaci na ƙara tabbatar da cewa lallai mata wasu sun zubar da ƙimarsu, amma wasu fa. Ta yaya ina mace ina bin namiji har ma kina cewa wai ya taimaka ya soki? Idan Ma'azam ya kawo wannan saƙon text muka karanta mukan sha dariya. Har ma wani lokacin nakan ce masa, to ka yarda ka so su mana, ka aure su mu sha biki. Ma'azam yakan ce ai ko da ina da lafiyar da zan sauke wa mata huɗu haƙƙinsu Maryam, to ba zan yi ko da mata biyu ba, domin ba zan yi adalci ba. Sanki ba zai taɓa bari na yi miki kishiya ba Maryam. Ɗaukaka tana ƙara zuwa Ma'azam, al'amura suna miƙewa. Ma'azam ya bani labari an yi mishi tallar wani gida a Abuja, yana so ya sai gidan mu koma can gaba ɗaya. Na yi matuƙar murna da farin ciki da Ma'azam ya bani wannan labari. Shekara ɗaya Ma'azam ya kwashe yana biyan kuɗin wannan gida. Gidan da aka yi wa Ma'azam talla yana Abuja ne, unguwar Maitama. Na sha matsanancin mamaki a lokacin da na ga hoton gidan a wayar Ma'azam. Ma'azam ya ce da ni don ma ban je na ga gidan ba. Ya ce min yana buƙatar ya kai ni maga gidan, amma sai ya gama gyare-gyare. Wata 7 Ma'azam ya kwashe yana gyaran wannan gida, sannan ya sa mana rana. Ya ce za mu je mu ga gidan kawai mu dawo, ba wai za mu zauna ba. Ranar da Ma'azam ya sa mana ta zuwa ganin gida ta zo, Ma'azam ya kwashe mu muka je Abuja. Bayan na shiga gidan na ga yadda gidan yake, na ce da Ma'azam, anya zan koma Kaduna kuwa? Saboda na ga ka riga ka zuba komai a gidan. Gaskiya Ma'azam, wannan gida ne na gani na faɗa na ɗorarwa. Dama kana da kuɗin mallakar wannan gidan? Ganin yadda na ruɗe ya sanya Ma'azam ya rungume ni tare da faɗin, ki kwantar da hankalin ki mai. Shi wannan gidan da kike gani naki ne da ke da ɗanki. Ki bari mu tare a hankali, mu saka ranar tarewa a yi walima sai mu tare a tsanaki. Ma'azam ya ce kuma na ji matuƙar daɗi yadda na ga kin yaba da gidan, domin dama ni burina in ga na burge ki. Ma'azam ya ja ni muka shiga lungu-lungu saƙo na gidan. A ɓangarensa muka je muka zauna, na zube a kan gado. Na tambayi Ma'azam, nan ne sashenka? Ma'azam ya ce nan ɓangaren ki ne, ke da gidanki, idan har na ce nan sashena ne ai na zalunce ki. Bayan Ma'azam ya faɗi haka dukkaninmu muka sa dariya. Ma'azam ya ce min to saura buri na gaba kuma. Na tambaye shi wani buri ne? Ma'azam ya ce da ni kin san ko mallakar wannan gidan buri ne na mahaifiyata. Kullum ba ta da buri sai in sai fili in yi gida kafin na yi aure. To sai Allah ya ƙaddara cewa auren ne zai riga gina gidan. Kullum tana ce min, Ma'azam, ka sai fili ka gina gida sannan ka yi aure. Ina so ka yi aure ka haifa mani jikoki sannan ka sa masu sunana kuma ka bani riƙonsu. To sai Allah bai cika mana burin ba da ni da ita. Domin ni kullum burina shine in yi kuɗi in gina mata gida na gani na faɗa. Sannan na ɗauke ta na zaga duniya da ita in huce mata haushin takaicin abin da mijinta ya mata. Domin ita ma ta ji daɗin rayuwarta. To sai Allah bai amince ba, mun gode masa domin shi ne ya san dalilin faruwar hakan. Wannan dalili ne sa ni mallakar wannan gidan na gani na faɗa, wanda idan da za ta dawo duniya na san za ta yi murna marar adadi. To yanzu abin da zan yi na gaba shine gina masallatai da islamiyu da rijiyoyi a gurin da ake buƙatar su. Na ce masa kasan na jima ina so in baka wannan shawarar.
Gaskiya na matuƙar jin daɗi ta yadda ka yanke shawarar da za ka ɗauki nauyin irin waɗannan ayyuka. Ma'azam ya ce ni ne zan yi aikin, amma ladan na mamana ne. Na ce haka ne, Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya sa aljanna ce makomarta. Ma'azam ya rungume ni tare da nuna jin daɗinsa, ya ce min, kin san wani abu mai? Na ce masa a'a. Dukkanin aikin hajjin da na yi ƙwaya ɗaya ne nawa, amma sauran Allah ya sani. Ina roƙon Allah ne ya kai ladan ga mamana. Na ɗago fuska na dube shi sannan na ce da shi, ka riƙa sa min jaye. Ma'azam ya ce da ni ban gane ba, na ce masa eh, ni ma ai mamana ce kuma ‘yarta ce ni, na tabbatar da ko da ba ta raye za ta shide ni. Kullum sai na yi mata addu'a a sallah biyar da nake yi a rana. Ina faɗin haka Ma'azam ya ƙara rungume ni tsam ya ce min kullum Maryam shi yasa nake ƙara sinki. Da za mu tare kuwa walima muka shirya ta gani ta faɗa, abokan Ma'azam suka taru har da na wurin aiki. A ranar na ƙara tabbatar da cewa Ma'azam yana da mutane. Ni kuwa ‘yan uwana da ƙawayena kowa ya zo ga gidan sai ya ruɗe. Kafin wata ɗaya jikinmu ya canza, da ka kalle mu kallo ɗaya za ka san muna damawa. Ma'azam ya sake sai min mota banda ta da, sannan ya ɗauke ni muka je wani sto a nan cikin Abuja. Tsakanin shadda da atamfa da les sai da na ɗauki kala 20. Na ɗauka ina faɗin ya isa, Ma'azam yana cewa in ƙara. Haka tsakanin takalma da mayafai da man shafawa da jallabiyu. Tamkar Ma'azam zai sake ƙara wani aure. Na ce da shi wai yaushe kai wannan kuɗin ne Ma'azam, ni fa ina tsoro kada ka shiga sahun wanda suke ƙetare albashinsu. Nan take ina faɗin wannan kalma na ga Ma'azam ya ɓata rai, abin da ban taɓa gani ya yi ba. Na ce da shi ka yi haƙuri idan na ɓata maka rai. Ma'azam ya ce min ban taɓa zaton wannan kalmar daga bakinki ba Maryam. A zatona kin yi min sanin da zaki shaide ni akan komai. Kin san fa dukkanin wani sirri na Maryam, to don me zaki zarge ni? Na durƙusa gabansa gwiwoyina biyu a ƙasa ina faɗin, don Allah ka yafe ni Ma'azam. Wallahi tsananin tsabar son ka ne yasa bana so ka nemo haram, amma ni ban taɓa zargin ka ba. Hannuna Ma'azam ya kama tare da faɗin miƙe, na miƙe, Ma'azam ya dube ni ya ce na yafe miki. A tsawon lokacin da aka ɗaura mana aure ni da ki, yau ce ranar farko da kika fara ɓata min, don haka na yafe miki. Ai kuwa kin ga kin yi ƙoƙari a shafi na jarumta, amma kar ki ƙara, na ce da shi har abada. Duk abin da kika ga na baku to halak ne, domin akan haka mahaifiyata ta rasu ta bar ni akan wannan tarbiyyar. Kin ga kuwa idan na canza saboda burin duniya to na ci amanarta. Na sanya hannuna na shafe ƙirjinsa tare da faɗin ka yi haƙuri. Ma'azam ya ce da ni ai na haƙura, ina gaya miki ne don kada ranki ya ƙara jan wani abu. Shi arziki idan Allah ya nufe ka to ba za ka iya kashe kuɗin arzikinka ba. Ina ji a jikina lokacin arzikina ne ya yi. Wannan ne ya sa komai na taɓa sai Allah ya sanya albarka a jiki. Na ce Allah mun gode maka. Ayyukan da Ma'azam ya sa a gaba na gina masallatai da kuma islamiyu, Ma'azam ya nemi shawara a gare ni, wai ko ya baiwa abokansa kwangila. Na ce da shi hakan yana da kyau, domin su ma za su samu nasu kuma za su san ka taimaka musu tunda ba su da ƙarfi. Sai dai ina roƙonka wata alfarma idan za ka yi aikin, ka haɗa da yayana Jamilu don na san yana da amana. Ma'azam ya ce ni ma ki sa min jaye, na yi murmushi na ce to yayanmu, ya ce to kin ga sai a ci gaba da maganar. Ma'azam ya ce da ni to za a ɗora shi jagora a kan aikin, na ce duk yadda ka yi. Cikin ƙanƙanin lokaci suka binciko ƙauyuka sama da guda 10 wanda suke buƙatar makarantun Islamiyya da masallatai da kuma rijiyoyi. Suka tsara yadda za a yi aikin ɗaya bayan ɗaya, labarin yana tafiya daidai. Duk inda aka yi aikin mukan je mu gani abin yana tafiya sai dai hamdala. Ni kaina idan mun je ganin aikin nakan sayi sabulu da omo in rarrabawa matan ƙauyen domin na lura idan muka je suna fitowa su riƙa godiya. Wannan dalili ne sa wasu daga cikin mutanen Zaria suka fara cewa wai watakila siyasa yake so ya fito.
har wasu ma suka so mu bashi shawara. Ni ma kaina a wauta irin tawa har na fara ce masa, to ka fito mana labule. Mu'azzam ya dube ni ya ce da ni, baki da hankali Maryam, ke da kanki kike cewa in fito siyasa? Na yi dariya na ce masa, to menene, ni ma zan so in ganka a matsayin gwamna ko ɗan majalisa. Ma'azam ya ce da ni, Ma'azam ba shi da ra'ayin siyasa Maryam. Kada ki manta siyasa ta 'yan asali ce wanda suke da asali, ni kuma kin san ban da asali. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store ku rubuta Algaita Media TV. Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita, ko kuma ku bincike mu a shafinmu na Twitter @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya. Wata Juma'a ce da safe na yau shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.